Da wannan to Annabi alaihi yana wa yara irin haka. Amma kuma duk da wannan kakacin yana lura da yanda ake ɗora yara kan ƙa'ida. Ko wanda aka ba shi kai masa inabi, da ya kai ya kalli inabin sai ya ga ƙwaya ɗaya an gutsara, sai kama kunnen sai ya riƙe ya ce ya aka yi da wannan, saboda ya ɗora shi akan hanya gaba kar a yi haka don mutum ya san akwai mallakarsa akwai abin da ma mallakarsa ba. Sallallahu alaihi wasallama ya ɗora shi akan wannan. Sannan kuma yakan la'akari da abin da yara suke yi ƙanana, yakan kula da su. In ya fita yaƙi alaihi salatu wasallam ya dawo, yara sukan fito wajen gari su tare shi. To in aka tare shi, wanda ya riga zuwa zai ku durƙusar da raƙumi ya ɗauke shi ya ɗora shi a kai a shigo gari da shi. To wannan ya dinga alfahari ga yara kenan, har sai an koma wani yaƙin an shiga an ɗau wani ba shi ba, to sannan sai kuma ya tsaya. An ce lokacin da Bilal yana kiran sallah radiyallahu anhu, sai Abu Mahzurata yaro ne sai dinga kwaikwayon kiran sallah, sai ne kirawo shi a ƙarshe ɗora shi a wannan. Kaga a ƙarshe yanzu shine ba ɗakin lada ne a tarihin musulunci. Yaro ne ƙarami, amma da ya fahimci yana da sha'awar kiran sallah sai ya ja shi a jika koya masa, a ƙarshe zama yana kiran sallah. Shi yasa ko da wato iqama da ake tarwa wadda ake shafa'i bibi ɗin nan, karkamatis salatu karkamatis salatu, ita ce ta da iqamar madakin ladanai Abu Mahzurata. Wacce mai daidai ita ce ta Bilal radiyallahu anhu.
Ƙara maka buɗi, ƙara fahimta, ƙara albarka, Allah ya saka.
Wayar la'ibal mubaha, annabi tsira da aminci Allah yana ganin wasa wanda yake na halak. Saboda a musulunci ba a ce musulmi su zama jiran kullum wato a takure kamar suna gidan zaman makoki. A'a, akwai lokaci da ake son mutane su samu sararawa. Lokacin da sai na Abubakar radiyallahu anhu ya taho da safe zai wuce ya ga Hanzala, ya ce kaifa asibata ya Hanzala? Sai Hanzalatu ya ce na faka Hanzalatu. A'a, kwan lafiya Hanzala? Ce ina fa lafiya Hanzalatu ya kamu da munafunci. Na Bakar ce kamar yaya? Sai ce ai in muna gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin yadda muke ji a ranmu da imani da tsoron Allah da taka tsantsan, in muka koma gida kuma sai mu saki jiki da iyalanmu da 'ya'yanmu mai ta wasa da dariya, a kawo abinci iri-iri, mu shiga cikin gonaki muna annashuwa muna jin daɗin kallon shuke-shuke. Sai suna baka ya ce to a haikwa ni ma ina jin haka. To sai ya fasa tafiya inda za sai aka ce a komo a je a samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine shugaban tafiya, a kai masa wannan kuka. Ana zuwa aka je suka gaisa, sai ya ce da shi na faka Hanzalatu. Hanzalatu fa yana jin tsoron munafunci ya kama shi. Annabi alaihi ce kamar yaya? Sai ya kwatanta masa wannan. Sai ya ce da shi ai da za ku dawwama kamar yadda kuke a gabana, to da ƙarfin ruhin ku zai kai mala'ika sai ya sauko min fauki sabai samawatin, ku yi musafaha da shi ba abin da jikin ku zai yi. Sai ce sa'atun fasa'a, kowane abu yana da nasa lokacin. Akwai lokacin wannan, akwai lokacin hutawa, akwai lokacin sararawa. Kuma rai abin hawa ne na mutum, ana son ya bashi hutu. In ka yi wani aiki lokacin kuma ka samu shaƙatawa ka ɗan huta. Haka in idi ya zo, lokacin sallar idi shi ma lokacin wato munna ne da farin ciki na musulmi. Lokacin da ana irin wannan mata suka zo suna ɗan waƙe-waƙe, da sai na Abubakar ya shigo ya gan sai na Umar ya zo, mata suka tashi a guje. Sai Annabi sai ce ai kowace al'umma tana da idi, mu ma yau shine namu, yau ta ce tamu ranar idin. To ana wannan. Kuma akwai wani biki da aka taɓa yi na Aisha ta ji, da ta dawo sai Annabi alaihi salam ya ce mata, ya faɗa mata, na manta sunan zabiya, sai ce wannan zabiyar ku ta je gidan bikin? Sai ce ta je har ma ta yi waƙa fadaina kun fadaina kun. To wannan shi nake jan hankali mai ta la'akari don kar mu ɗauki musulunci addini ne ga baki ɗaya da babu hutu ko ɗan jin daɗi a cikinsa. Shi ya sa wata rana wani malami yake cewa ya je yana haɗuwa da turawa suna magana, haka yi maganar sallah da wato bukukuwan sallah. Sai suke cewa dama a musulunci akwai farin ciki. Su sun ɗauka musulunci ba wata rana farin ciki, kullum haka ake a ɗaure su, an yi fuskar shanu Ba a farin ciki, ba a walwala, ba a komai. Da gidan biki da gidan makoki sai dai a ɗauke su iri ɗaya. To musulunci ba akan haka yake ba. To Annabi alaihi salam yakan ga wasa wanda yake na halak, yakan zauna, akan yi tseren dawaki a gaban sa alaihi salam. An ce akan saka gurin target din yakan kai tsawon mil 6 a guje za a kai, saboda jarumai ne. Wa lokacin da Ibn al-Akwa, wato Salamatu Ibn al-Akwa, da aka zo mubaya'a a lokacin Hudaybiya, bayan an yi sai Annabi alaihi salam ce da shi, Salamatu, yi min mubaya'a. Sai ya zo ya masa. Sai sake cewa Salamatu, yi min mubaya'a. Sai ya zo ya masa. Sai sake cewa Salamatu, zo yi min mubaya'a. Sai zo ya masa. Sai masana suka ce ishara yake so da shi Salamatu mutum ne mai son gudu, kuma yana da gudun. Annabi alaihi salam suna musu cewa ya yarda da wannan, ana son musulmi su zama suna da irin wannan. To shine bayan an dawo daga wannan Hudaybiya, ko gida ba a dawo ba, aka samu matsala ta kore dabbobin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam barayi. Shine Salamatin ya bi su, gashi fa akan doki yake, amma sai aje dokin, yaga dokin ba zai iya abin da zai ba, ya aje dokin a ƙasa ya bi su. Sai da ya je cin musu, aka yi ta kici kici, aka yi ta kokawa. A ƙarshe waɗansu daga ciki suka sake gudu da wani abun. Bayan an yi wannan, gari ya waye dan asuba, idira daga kan dutse ya ce zai kun tarar da gudu kun samu. Aka dinga gudu tun asuba sai da aka rana ta faɗi ya cin musu, sannan ya karɓe abubuwan, sauran suka tarwatse. Ya dawo da Annabi alaihi salamu kayan. Yana dawowa sai wani sahabi radiyallahu anhu ya fahimci Salamatu ya gaji, sai ya ce, ya Rasulullah, ina so a bani dama mai tsere. Sai ce da shi dawa? Sai ce da Salamatu ibn al-Akwa. Sai ce na ba ku dama. Shi kenan aka zo aka saka target. Salamatu dai tashi sai nuna dabara irin ta kwararre a harkar gudu. Da farko sai dinga talau talau talau, wancan ya saki jiki kankace mai wannan, sai Salamatu ya tsere masa, ya masa fintinkau. Duk da wannan wunin yana gudu sai da ya tsere masa. To ga musulunci ya zo da wannan, annaba sai kan kalli irin wannan. Sannan in sallah ta zo, mutanen Habasha sukan zo su yi wasa da mashi, su yi wasa da mashi a bukukuwa a nan ƙofar masallaci. Ko lokacin na Aisha radiyallahu anha ta ce tana son kallon wato wasa da masu da ake yi. Ya fito, ta zo bakin ƙofa, ya sa hannunsa haka ya kare, ta sa haɓata akan dantsansa alayhi salam tana kallo. In ta gani ta ga ce a kin isa, ce a'a, sai ya ƙyale ta. Sai da ta gaji tukunta ce ya ishe ta, sai ta ga gida, sai ce to a tashi daga wasan haka, sai aka tashi. Sai ce wala yunkiruhu, baya musu ya bata shi ya ce wasa na halak ba mai kyau ba ne. Da abin da kaga an soka sai wanda ya saba wa shari'a, wanda bai saba shari'a ba ana barin al'ummar musulmi a kansa. Wala yartafi'u ala abidihi wa ima'ihi, baya fifita kansa akan bayinsa maza da bayinsa mata, fi ma'akalin, a wajen abinci, ya ce wannan abincin na shugaba ne, shi za a yi masa, su a ba su wani abinci karɓa a jika, wa masharabin, da abin sha, wa malbasin, da tufafi, duk baya fifita kansa akan bayinsa maza da bayinsa mata. Duk abu iri da yake, abin da ya ci shi za su ci alaihi salam, abin da ya sha shi za su sha alaihi salam. In tufafi ya samu ya ɗinka, shi ma sai ya iya ɗinka musu, baya sha wannan irin na bayi ne mun fi gaban mu sa wannan alaihi salatu wassalam. Wala yamdi lahu waqtun, lokaci baya wuce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fi gairi amalin lillahi, ba a cikin wani aiki na Allah ba. Shi lokatansa gaba ɗaya alaihi salamu a tsare suke, zamanin lokacinsa mubarmaci, an yi programming ɗinsa, an tsara shi. Yana da lokacin da zai fito cikin sahabbai ridwanullahi alaihim, in an gama ya koma. Yana da lokacin da zai huta, da lokacin da zai saurari iyali, da lokacin da zai yi wani abu na ibadarsa, komai daki-daki yake alaihi salatu wassalam, musamman da daddare. Shi yasa masana suke cewa taɓa ganin mutum irinsa ba, ga nauyi da yake kansa da abubuwa da suka dinga binsa tun yana ciki mahaifinsa ya rasu. Wannan wani abu ne da yake da tasiri a rayuwar mutum. Bayan ya zo duniya shekararsa 6 alaihi salatu wassalam, mahaifiyarsa ta rasu, abu ne mai tasiri akan mutum, wanda koyaushe an ce har Lokacin da ya auri na Khadija radiyallahu anha, dilla asar in ya dawo zai shigo cikin garin Makka, sai wannan tunanin mahaifiyar tasa ya sake dawo masa alayhi salam. Sannan ba mahaifiyar tasa ta rasu kuma sai koma hannun kakansa Abdul Muttalibi, ya zauna shekara 8, yana ɗan shekara 8, shi ma kuma wannan kakan nasa irasu. Kaga hawan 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 hawa, shikenan kuma ya koma hannun Abu Talib. Ana tafi, ana tafi, ana tafi, yana hannunsa, ayi wannan, ayi wannan, ayi wannan. Aka zo aka tafi har ya kai shekara 25, har aka je fatauci da Nana Khadija radiyallahu anha da duk irin wanda suka faru ya aure ta. To ana cikin wannan kuma annabta ta zo. To a wannan lokaci fa aka so ma ɗauke ba daɗi da mutane. Khadija na yin iya ƙarfinta, Abu Ɗalib na yin iya ƙarfinsa, hankali na tashe, aka tsare su a shibu Abi Ɗalibin sai da suka yi shekara 3 a wannan hali, sannan aka fito. Ana cikin wannan Abu Ɗalib sai ya faɗi ya mutu. Ana cikin haka Nana Khadija ta rasu, sai waye gari gidansa ga 'ya'ya kuma ba mai ɗaki. Sannan ga bala'i, mutan Maka sun ƙara samun dama wanda suke tallafa masa, wanda suke ɗan sauƙaƙa masa da bashi haƙuri kuma babu. Saboda aka yi haƙura da wannan har Allah maɗaukin sarki ya kayi sake yin wani auren. Ana wannan abubuwa sun ci tira, ya ɗau hanya ya tafi ɗa'ifa, suka dawo da shi da mummunan jawabi, sai gashi ya dawo jini na zuba a jikinsa yana kwarara, har bai san inda kansa yake ba alayhi salam. Amma sai yake da Ubangiji subhanahu wata'ala, in lam yakun bika gadabun alayya fala ubali, inde ba fushi kai da ni ba Allah to ban damu ba. Haka yi wannan aka zo kuma hijira, nan ma ta tashi, aka sake tafiya, ita ma afujajan, aka bar gari, an bar mahaifa ga baki ɗaya, ya haƙura ita fi. Bayan ya je nan alaihi salatu wassalam, ana ta abubuwa ta shiri ina sauka, shi ne wanda yake koyar da alƙalai, shi yake koya addini, shi yake mulki, shi yake kaza, duk wa'annan abubuwan a kansa. Ga wa'annan kuma bala'o'i na rayuwa iri-iri. A Madinan ana ganin kamar abu ya kwanta, sai babban abu ya faɗo masa, aka jefi iyalinsa Aisha da mummunan abu wanda ya tada hankalinsa, ya tada hankalin duk wani mai ƙaunarsa. Suka ce to duk da wannan ba taɓa samun ran da annabi sai ya sanya ko ya sako-sako wajen ibada cikin dare ba. Kullum haka yake kwana, har sai ta kai kafarsa tana kumbura, sai da ubin ya ce da shi ɗaha. Shine wani suka ce ma'anarsa shine ɗahil arda bi qadamaika, taka ƙasa da ƙawahuwan kama anzalna alaikal qur'ana litashqa, kuma sauka maka alqur'ani dan ka wahala ba, illa tadhkiratan liman yakhsha tanzilan mimman khalaqal arda was samawati al ula. Shine na Aisha radiyallahu anha ta ja hankalinsa sai ce abin da Allah ya mun yawa sauran annabawa, ai zan ji kunyar Ubangiji ban dage ne haka ba, afala akunu abdan shakura. To haka i zauna i dinga yi alaihi salatu wassalam, duk da wani abin da ke kullum a cikin abubuwa ke lokatansa a tsare, da daddare da rana za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. Sai ce au fi ma la budda lahu minhu, ko kuma abin da ba makawa daga gare shi, min salahi nafsihi, daga abin da zai amfani kansa, shine kamar hutawa, kamar yanke farce, kamar wanka, kamar gyara gashi da makamantansu, su cin abinci da makamantan irin wayannan. Annabi sai yana yi. Wani lokaci kan zauna ya saurari sahabbansa suna ba da labarin jahiliya da abubuwan da suka yi da komai. Idan abu ne na dariya suka yi, shi ma ya taya su. Wani lokacin kuma yakan saurara, wani yana mai masa labarin sai ga kafin meye wannan annabi alaihi sai ya fara kuka. Idan abin ya zama wanda bai yi daɗi ba ne a zamanin jahiliya, ba ana nufin ana zargin sa akai ba, ma tausayi ne yake jawo haka. Wa ya kharuju kasiran ila basatini ashabihi. Da yawa manzo Allah mai tsira da manca yana fita gonakin sahabbansa, sai ya fita tafi gonar wani sahabi, sai ya je ya shiga gonar, amfanin gonar yakan ci. Nan da yawa daman annabi alaihi salamu in amfanin gona izo irin dan wuri ɗin nan, to akan kawo masa ya fara yin alakaimu, a ji a tsunko masa dabinan da ya fara zuwa ko wani abu da aka noma. Annabi sai kan yi bismillah sai ya ci, sannan ya yi addu'a ya roki Allah cewa Allah ka yi mana arziki, ka yi mana albarka a cikin 'ya'yan itatuwanmu, Kai mana albarka a cikin tsaba, kai mana albarka a cikin mudu wanda za a yi awon da shi.